بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yau za mu ci gaba da karatun littafin mu na Ihya Ulumuddin, littafin Abu Hamid al-Imam Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, inda za mu ci gaba a cikin babi na biyu a Kitabul Ilm. Mun tsaya a baya a cikin inda yake magana akan wato ilimin fiqhu da muhimmancinsa. A ko da yake muna magana a cikin alfurudul kifa'iyya ne ko ilmoma da suke na kifaya, to amma dai duk da haka muna cikin magana akan me yasa ilimin fiqhu shi al-Imam al-Ghazali ya tasnifin shi a cikin ilmomin duniya, duk da kasancewar fiqhu a zahirin shi za a ga kamar cewa ilimi ne da lahira, amma al-Imam al-Ghazali ya yi tasnifin shi cikin ilmomin duniya har ya jazmin cewa matukan ilimin fiqhu ya shiga wajen abin da ya shafi duniya, to sai dai ya shiga kawai tafaffuli, amma dai ba ainihin majalinsa ba ne. Domin ilimin fiqhu in aka kalle shi wannan kuma ba wai dan karanta lamarin duniya ba ne, a don duniya ita ce matiyatul akhira, duniya ita ce zat da ake amfani da ita zuwa lahira, amma dai dan kallon hakikanin abu ne. Domin ilimin fiqhu ilimi ne da hakikan shi yake tsara rayuwar zamantakewan dan adam da dan uwansa dan adam a bayan ƙasa, da hukunce-hukuncen da suka shafi mu'amalan dan adam da dan uwansa dan adam, yake tsarawa alƙali yadda zai yi hukunci tsakanin masu husuma tsakanin su da junansu, yake tsarawa mai fatawa yadda zai ba da fatawa a cikin abin da ya shafi maslahan mutane a rayuwarsu na bayan ƙasa. Wucewa ma yake tsarawa sultan, watan sarki, ƙa'idoji na al'ahkamun sultaniya yadda zai gudanar da zamantakewar al'umma. Ko da yake ba waɗannan ne kaɗai abubuwan da ilimin fiqhu yake takaita da su ba, ilimin fiqhu yana shiga kafin nan gaba ɗaya a cikin ibada. To amma in muka kula da lamarin ibada a cikin fiqhu gaba ɗaya, kamar yadda Imam Ghazali yake faɗi, zaka ga duk inda ya shiga yana hukunci ne akan abubuwan da suka shafi zahirin abin da ya shafi rayuwar duniya, ba janibin yaya wannan ibadan take wajen kyautata fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala da nufan Allah da ita ba. Har kalmar shahada wadda take ita ce sanamul amri gaba ɗaya, ita ce ra'sul mal na lamari gaba ɗaya, amma zaka samu ilimin fiqhu a cikin kalmar shahada kanta ya kalli kawai janibin nutsukinta a zahiri ne. Ko da kuwa an sa wa mutum bindiga a goshi ne ya faɗi kalmar shahadar nan tsoron wannan bindigan, a fiƙihance a shar'ance ya riga ya ɗauke wukan ko takobi ko bindigan shari'a a kansa, ya riga ya yi ada'i, saura kuma abin da ya shafi tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, to fiqhu baya shiga wannan. Dukan mun san hadisin Usama ibn Zaid wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Bukhari sananne, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dinga ce mashi hal la shaqaqta qalbahu, hal shaqaqta an qalbihi, har Usama ibn Zaid ya ce yayi tamanin da a ce bai musulunta kafin nan ba, saboda mutumin da ya kashe shi alhali ya faɗi la ilaha illallah a dan tsoron wuka. To haka za ka ga dukkan ibadu, in ka zo cikin sallah za ka samu abin da fiqhu yake kallo a jami'in sallah shine zahirin tsara ta a bayyane, yaya tsayuwar mutum a cikin sallah, yaya natsuwan shi a zahiri, yaya ya cika tsayuwansa, ya cika ruku'unsa, ya cika sujadansa. Ko da tun da ya fara sallan har ya idar yana can zuciyar shi yana mu'allak da wasu lamuran duniya, yana can yana tunanin abubuwa na ko kasuwansa ko matsalolinsa na rayuwa, kai ko da ƙwallo ma yake tunani, matukan yayi wannan sallar da tsarinta a wajen fiqhu bari'at zimmatuhu, watan zimmarsa ta kuɓuta da wannan sallan a inda ya yi ta. Amma su waɗanda suke watan ma arbabu ulumil akhira, su kuma ba wannan suke kallo ba, suna kallon yaya nufan Allah, kamar da yadda yake cikin hadisin Humran na Sayyidina Uthman wanda yake cikin Bukhari da Muslim, duka mun san shi, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tawadda'a nahwa wudu'i hadha thumma salla raka'atayn la tuhaddithuhu nafsuhu shay'an. La tuhaddithuhu nafsuhu shay'an ɗin nan wani makami ne mai girma wanda ilimin fiqh bai taba tunanin riskan aqtarus samawat din wannan a makamin na la tuhaddithuhu nafsuhu bi shay'in ko shay'an ba. To haka dai zaka samu a cikin dukkan lamurra na ibada, ka kalli ibadan zakka da muhimmancin ta, amma malamin fiqh gaba ɗaya sun yi ijma'i inda za a karɓa ulwatan, da za a zo a ƙwace zakkan dukiyar mutum sa'i ya zo ya ƙwace da ƙarfi, kaga ba da niyyar mai bayarwa ba kenan, tabbatu zimmatu da wannan bayarwa din. Matukan dai An karɓa ɗin, an cire abin da yake haƙƙin zakka, haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa, ko da da ƙarfi aka kwatan masa, wannan zakkan ya bayu a shari'a, wannan zakkan ta yi. Amma mun sani gaba ɗaya cewa Allah subhanahu wataala baya karɓan abu sai wanda aka nufe shi da shi cikin ayyuka. Shi yasa malamai a suke, al-Imam Ghazali ma na zato shi ma da ya kawo kisan Abu Yusuf, Alqadi Abu Yusuf, wanda yake cewa saboda ya gujewa bayar da zakka, duk ƙarshen shekara sai ya ɗauki dukiyansa gaba ɗaya sai ya kyautar wa iyalinsa. Idan shekara ta wuce sai ya nemi iyalinsa ta bashi kyautan wannan dukiyar nasa gaba, dukiyar nata kenan wanda ya bashi, ya bata ta zama nata, sai ya nemi ta bashi kyauta. Shi kenan ya zama lokacin da shekara ya zo mashi na nisabi da mahala alaihi haul, baya da dukiyar da zai iya fitar da zakka, don haka babu zakka a kansa. Da shekara ya wuce sai ya nemi ta bashi kyauta. Aka tambayi Imamu Abu Hanifa, ya ce zalika min fiqhihi, ya ce wannan saboda shi faqihi ne, watan a fiqhu ya san cewa ba zakka akan dukiyar da bai riga ya shekara ba, ya san kuma cewa idan ya ba iyalinsa, in idza stawhaba ya nemi ta bashi, in ta bashi shikenan yanzu wannan kuɗin ya zama sabo a kansa, ba zakka a kansa. To amma dai duka wannan mun ga cewa kawai hila ce dan a guje wa umarnin Allah subhanahu wataala, amma ba zai gudar da mutum ba, zai tsirar da mutum a wajen Allah subhanahu wataala gobe kiyama a lahira ba. Dan haka abin da dai duka ake Imam Ghazali yake nuna mana shine ilimin fiqh in muka kalla cikin waɗannan ibadan da duk sauran abubuwa, za mu ga yana tsayawa a cikin kushu, yana tsayawa cikin bawo, baya kutsawa cikin alba na ayyukan zuciya da kyautata fuskantar Allah subhanahu wata'ala a cikin abubuwan da ake. Ya magana har akan alhalal wal haram. Na'am, fiqhu yana shiga cikin halal da haram, me zaka ci ka ci halal, me zaka gujewa ka gujewa haram, amma duka ya kalle su sai ya ga cewa ilimin fiqhu ko gaba ɗayan fiqhu baya wuce mataki na farko na wara'u, wato mataki na farko na tsantseni, yana tsayawa a matakin farko kawai. Tsantsenin nan wanda ake ce, wanda ya kira shi wara'u shahada, wato tsantsenin da mutum zai iya zama shahid, zai iya ba da shaida idan a wajen alƙali, idan yana da irin wannan wara'u, shine a zahiri a ga ya guje wa haram kuma yana zuwa mahalal a zahiri. Amma akwai matakai na wara'u masu yawa wanda yake zai yi mutumin nan da yake gujewa haram a zahiri, a ɓuya kuma yana ɓuya ya aikata abubuwan da Allah subhanahu wataala baya so. To amma dai shi a fiqhu matukan a zahirin nan ya kubuce, shikenan umirna an nahkuma bi zawahir wallahu yatawalla sarair. Amma kuma akwai matakai na wara'u, misali akwai wara'u salihi, kamar yadda shi al-Imam al-Ghazali ya sannafa. Wara'u salihi shine mutum ya bar duk abin da zuciyar shi yake kokonto a kai, bai san watan shubuha kenan, bai tabbatar da halaccin wannan abin ko haramci ba, to ya guje shi, kamar dai yadda ya zo a hadisin Al-Hasan ibn Ali alaihi salam, yana cewa ya haddace wasu kalmomi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga ciki da ma yaribuka ila ma la yaribuka, ka bar duk abin da kake da wani dan kokonto shakku shakku a kansa zuwa abin da baka da shakku. To kaga wannan a wara'u ne, amma a mukami na gaban wancan wara'u na zahiri kawai. Akwai wara'u a gaban wannan wanda ake kiran shi wara'ul muttaqin, wato wara na masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato makami ne, ba ana nufin wanda ke kafin wannan shi ba mai jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato na maqamu al-muttaqi, wanda yake shi kuma wannan mutum yana barin abin da yake halal ne, amma zai iya kai shi zuwa ga, zai iya zama zari'a zuwa ga sabon Allah subhanahu wataala. Duk da yake halal ne, amma tun da dai zai iya zama zari'a zuwa ga abin da Allah subhanahu wataala baya so, to sai a bar shi. Kamar yadda ya zo a hadisi na Atiyatu Sa'ad, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗi: la yakunu rajulu min al-muttaqin hatta yada'a ma la ba'sa bihi makhafata an yaqa'a fi ma bihi ba'sun. Wato mutum, wani hadisin ina yana cikin Musnad Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa mutum ba zai zama cikin masu jin tsoron Allah, cikin masu takwa ba, har sai ya bar abin da babu laifi a ciki saboda tsoron faɗawa abin da ke da laifi, abin da ake da laifi a ciki. To matukan mutum ya kai wannan, yana kan Alhakim ma ya ruwace shi, ya ce ingantacce ne ala shartu shekhai. To mutum idan ya kai wannan mukamin, to kaga shi ma ya zama watan ya kai mukamin da ake nema kenan na wara'ul muttaqi. Bayan nan akwai wara a mukami na gaba, Wanda yake shi a ganin al-Imam Ghazali a cikin wannan shine kololuwan wara, wanda shine yake kiran shi wara'us siddiqin, watan a tsantseni na siddiqai, su ne masu tsantseni daga dukkan wani Allah subhanahu wa ta'ala. To idan muka kalli wannan a tasnifin, za mu ga ilimin fikihu baya shiga cikin wancan wara din na salihi, baya shiga cikin wancan wara din na muttaqi, baya shiga cikin wannan wara din na siddiqi, yana tsayawa dai a wancan wara din na farko wanda yake wara'u shahadati, wanda yake ba mutum ahliyan zama shahid, a wanda yake kawai shine barin abubuwan da tsantseni akan abubuwa na haram a zahiri, a banda abin da yake kuma batini. Allah subhanahu wataala shine mafi sanin wannan. Al-imam Abu Hani abin al-Imam Ghazali, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ci gaba da bayani inda ya bayyana mana, to idan muka ce ilimin fiqh ilimin duniya ne, to menene bambancin ilimin fiqh da likitanci? Ai likitanci ma ilimin duniya ne. Wannan yana nufin cewa da fiqh da likitanci duk abu ɗaya ne, saboda ɗan adam na buƙatan su duka duka, mun ce furudul kifaya ne. To menene bambancin su kenan? Imam Ghazali ya yi tasnifi, ya kawo bambance-bambance guda uku muhimmai. Ya ce bambanci na farko, ilimin fikihu ilimi ne min ulumin nubuwa, ilimi ne kamar yadda muka faɗi a karatun baya da ake istifadan shi daga ilimin annabta, wato na shari'a. Ilimin tibbu kuma ilimi ne na tajriba. Ba za a haɗa abin da Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi annabawa da karantar da shi a daidaita shi da abin da ake karanta shi ake samun shi ta hanyar tajriba su zama daidai cikin martaba ba. Abu na biyu, ilimin fiqihu ilimi ne wanda yake kowa na bukatansa, babu wanda yake wadatuwa daga bukatan shi, mai lafiya da mara lafiya, babba da yaro, kowa yana bukatan ilimin fiqh. Amma likitanci, ilimin tibbu, ba wanda yake bukatan tibbu sai mara lafiya idan ya rashin lafiya. Amma shi ne lafiya yana wadatuwa daga ilimin tibbu gaba ɗaya ko daga tibbin gaba ɗaya, idan dai wani ciwo bai same shi ba, bai bukatan likita. Amma faqihi ba za a wadatu daga shi ba a kowane yanayi matukan ana rayu. Bambanci na uku shine ilimin fiqihu ilimi ne da yake tafiya tare da ilimin lahira ɗin, wato ilimin lahira ba zai iya tsayuwa istiklala ba ilimin fikihun ba. Ba za a iya cewa ok, to shikenan mun nufi Allah gaba ɗaya, na haka ba sai mun yi sallah ba, saboda tsananin miƙa wuyar mu ga Allah subhanahu wata'ala da shuhudin mu da istigraqin mu cikin shuhudi da Allah subhanahu wata'ala, da haka ba mu buƙatar yin sallah. Wannan shine irin abin da aka gaya wa Imam Junayd al-Baghdadi a Imam Ta'ifa. Aka ce mashi wasu mutane suna cewa suna kaiwa wani mukami wanda yake barin motsi, barin sallah ma yana daga cikin watan kololuwar cikewa alaman isansu a cikin mukami. Ya ce to ba laifi lallai in dai har mutum ya isa nan, babu shakka ya isa, amma ya isa sakara ne, wato mutum sakara, Allah subhanahu wataala ya kare mu, ba ya isa wurin Allah subhanahu wataala ba. Dan haka shi ilimin lahira din ba zai taɓa zama istiqlalan daga ilimin fiqh ba, sabanin tibbu, ilimin lahira zai iya zama istiqlal mustaqillan an tibbi, kuma ya tsaya a tare da ilimin fiqh fi'lan. Dan haka dai har yanzu ilimin fiqh a cikin ilmomin duniya shine ashrafu ulumin duniya a wannan tasnifin na Imam Al-Ghazali. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya ba mu albarkan abin da muke karantawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.